Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Sallah daga jaridar ANI Hausa da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa, inda muke tare da bakuncin Aminu Ɗan Ina mai niƙa Gandu, ɗaya daga cikin matasan masu niƙa da ke jihar Sokoto.
A to, alhamdulillahi, muna miƙa saƙon barka da sallah ga al'ummar jihar Sokoto da kuma al'umma baki ɗaya, da fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yadda ya gwada mana mai wannan azumin lahiya, gashi kuma sallah ta zo lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu alhairan da a ciki, ibadorin da mun kai Allah ka amsa muna. Kuma ƙasarmu tana cikin rashin tsaro, shi ma kan shi malamai sun yi wa'azi da dama cikin azumi na abin da ya ƙunshi tsaro. To muna roƙon Ubangiji Allah ya anshi ibadunmu kuma ya anshi addu'o'insu a matsayinsu na magada annabawa wayanda ya zama malamai na. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala, insha Allah, mun san inda da mutum ya kai kuka ne gare shi, to mai iya maina. To muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ayyukan da mun kai cikin watan Ramadan alheri, Allah ka sa mu ci moriyar su, wayanda ko muka wanda ba su da kyau, Ubangiji Allah shi yahe mana. Da fatan Ubangiji Allah ka sa a yi sallah lafiya kuma a ƙare ta lafiya. A sauran rami, idan an zo idi, akwai ƙananan yara waɗanda yanzu ana yawan zuwa da su idi, waɗanda ya zan wani bi suna yawan ɓacewa, to ya kamata su ma a riƙa kulawa da su. Wanda ya zan yaro idan ka je da shi kana dibin yana da hankali da wayo, to ba lalle na ya zama yana da wayo da hankali irin naka ba. Matsayinka na babba ya kamata ka kula da shi a duk inda kake ko kuma duk inda ya shiga. Wasu yara kuma wanda ba lalle na a zo da su idi ba, to bai kamata a zo da su ba, saboda mi yawan ɓacewar da suka yi kuma da wahalhalun da suka sa uwayensu. To shagulgulan sallah, kana ganin yara matasa za su iya ɗauko motoci ko kuma babura na uwayensu, wanda ya zama wani lokaci uwayensu wasu ma sani ba, suna gudun da ya wuce kima. Shi ma kan shi ya kamata al'umma su yi hankali, su san inda za su aje makullayensu. Da fatan ba wai muna wai fata na ba, a muna yi na don mi gyara kayan ka an ce bai zamto sauke mu raba ba. A kula sosai wajen ganin cewa yaran da duk za a ba mashin ko mota kila su zo su yi ziyara, yaran na inda ya suna da cikakken hankali kuma sun san abin da suka yi. Ba wai ka ɗauki mota ko mashin baka ba yaro kana dibin ai shi aso ba shi aso ba. So gudana ka yi abin da ya kamata, shi abin da ya kamata shi aso. Da fata kuma Ubangiji ya tsare mu da tsarewa ta shi sa duk inda an ka zo ziyara a yi ta lahiya kuma a dawo lahiya. A to alhamdulillah, gaskiya jama'a suna buƙatar taimako, musamman 'yan kasuwa da kuma sauran al'umma. Za ka iya cimma mutum magidanci wanda da yana da jari na miliyan 2 ko 3, yanzu ya dawo ko 100,000 bai da, kasancewa taɓarɓarewar tattalin arziki da ya kamata da ya yi. Za ka iya ganin yadda mai ya tashin gwauron zabo, kila da kana da mashin kana iya zuba ma 300 ka je kasuwa ka dawo, yanzu in za ka zuba mai sai ka ɗebe wajen ₦1000 kaso wannan man, sannan ka je gida ka yi buƙatar ka. To in baka manta ba, akwai lokacin da su shugabanninmu sun ce za a cire subsidy na mai, idan an ka cire shi za mu ji sauƙi. To kuma mu wallahi ba mu ji wani sauƙi da mun ka jiya ba game da yawan wanga abu. Sai dai an ka ce kare ce ana buki gidanku, ya ce mu gani a ƙasa. To har yanzu muna jiran mu gani a ƙasa. Da yake mutum bai yanke abubuwa ne ga Ubangiji sai ya yi ƙarshen abu. Tunda ya san ko abu ba a san ƙarshe ne ba. Fara mun ka gani ba mu ga ƙarshen ba, muna son mu ga ƙarshe mai kyau. To kiran da nake da shi ga al'umma, a riƙa taimaka ma mutane, kuma kowa ya san ya yi wani ƙarfi, wani ya yi wani ƙarfi. Kakka ce ai wane ya yi ni ƙarfi, ba ka yi dibin wannan. Ko baka da abin hidda zakka an ka ce akwai wakafi. Haka na sadaka daɗi gare ta, ba wai sai mutum ya to ya ce wane ya min kaza ba. Kai ka san yana da buƙata, kuma ka san abin da ya kamata ka yi. Kuma ba wai sai mutum lokacin da yake da buƙatar abu, abin nan ya gushe da buƙata ta sannan ka ba shi. Duk lokacin da mutum yake da buƙatar abu, in ka ɗauko shi ka bashi, to ya yi jin daɗi. To kuma ƙarin kira na ga su 'yan siyasa, sun san akwai dai al'ummar da sun yi su kuma suna tare da su kuma suna mai taimako. To tun yanzu ya kamata a yi musu, tun lokaci bai kule ba, a ce a akwai hankuri, ai mun yi kure, mun san mun yi kuskure, ai za mu gyara. Hausawa sun kace ranar wanka ba a ɓuyan cibi, kuma tun da ana aka shiri ba sai an dawo ba. Wanda ya ka yayi ka, ka san wanda ya ka, kai ma ka yi shi. Don harkar duniya ha bukita bai yiwa kowace shekara in ka hito mutum na bai da kai, kila baka bashi komi, baka mai komi, ya bi ka da addu'a, ya bi da kuɗi ne, ya bi mazaɓa te, ya sadaukar da rayuwa te. Amma in an ka ciki da kokarin ka ya tawaya ko doka baka yi. To abin da muka fata ga al'umma, in an bi ta barawo a bi ta mabi sau. Daga ƙarshe abin da zan rufe da shi, Ubangiji Allah subhanahu wataala yadda ya gwada mana mun ɗauko wannan abin lafiya, kuma muna ƙara gode mai na ganin mun kawo ƙarshe ne lafiya. Kuma al'umma a ci gaba da sadaka, kada azumi ya wuce na Ramadana a ce a ai cikin azumi ya wuce, ai ba a yi. Azumi ya zama kamar Magani kamar lahiya ta baka da ka zo asibiti an ka baka magani, to damar da ka jiya shi zai baka damar zuwa kai aiki ko wani iri. To shi ma azumin ya wuce, ka san akwai masu daka ruwa, akwai masu daka kunu, akwai masu daka shadda, akwai masu na yadi. Kada a koma cewa a'a sai da azumi da a dore. In Allah ya da duk wanda ka bai bai taɓa ciya cewa hayo mata bari. To yanayin sana'a niƙa sai dai mu ce alhamdulillah, saboda ka san dukkanin sana'a tana tahiya da godiyar Ubangiji. Duk abin da aka samu in babu godiya ciki ne, to abin nan bai wa shi albarka. Amma duk abin da aka samu in dai kana sa godiya ga Allah, to insha Allah Allah na sa mai albarka. Sai dai akwai abubuwa wanda ka tasowa dangance da ɗokewar wutar lantarki, tsadan mai. Cikin kwana 1 zuwa 2 mun samu ƙalubale na tsadan mai. Kwanan baya muna saye ne ₦1000, wani wuri ma dubu da 'yan alallai. To yanzu ma ya haura ya wuce dubu, ya kai 1,400 da naira 60, wani wuri ma 1,500 da naira 60, wato gas wanda ya zai in babu wuta muna amfani da shi domin mu sauƙaƙa ma al'umma. To shi ya ƙalubalen da muke ciki yanzu yanayin sana'ar niƙa kuma sai dai mu ce Allah san barka. A to kaga muna niƙa alkama wadda ya zama yawancin mutane yanzu suna fama da ciwon suga, kuma muna niƙa jan jari shi ma kuma mutane suna amfana da ita duba ga yanayi. Kuma muna niƙa masara, kuma muna niƙa dawa wadda ya zan ko baka da ciwon suga baka da wani ciwo kana amfana da ita matsayin ka ci abinci ka ƙoshi. Abu na biyu kuma muna yin ɗan wake, garin matsayin garin dawa sai a sami shi rogo da sauran abubuwan da ya kamata a sami shi ya zama ɗan wake. In ka yi shi insha Allah in ka ci shi ma za ka tabbatar da yawo ka ci abinci. Wayannan abubuwa da kaga muna yi muna yin suna mu ƙara tunatar da al'umma har yanzu har gobe har jibi, wato abubuwan da sun kasan ana shigowa da su ƙasashen waje ba su a daidai a riƙe ba. Mu da kayan abubuwan mu na gargajiyance mun taso da su tun kakanni da kakanni, mu a daidai a ce an riƙe an kama muna an sa muna hannuwan daga muna hannuwan mu inda ba su kaiwa. A babban abin da zaka dubi duk gwamnatin da ta hau yanzu halin da ake ciki, akwai wanda za ta ɗaukowa ta aza shi ababba ga duba sana'o'i na yau da kullum. Amma har ila yanzu mu daga sana'o'in ganin niƙa ba mu taɓa samun wani romo ko wani tallahi ga wani gwamnati ko kuma ga masu hannu da shi ko kuma ga wasu 'yan kasuwa ba wanda ya zan za mu ƙara zamanantar da sana'armu. Wanda ya zan sana'armu da muka yi muna yin tana da ƙananan ƙarkuwa, muna yin ta kuma da ƙaramin ƙarfi. Da a ce gwamnati na shigowa ko kuma masu hannu da shuni su taimaka mana, da ba a san irin matakin da za mu kai ta ba, ko kuma da ba a san irin matakin da za ta kaiwa ba. Da yake duk matakin da aka son ka kai, Allah shi ka kai ka gare shi, amma dai kuduri na alheri ana son ka yi shi. Abu na biyu, ita gwamnati da kanta ya kamata ta yi ruwa ta yi tsaki duba ga masu sana'o'i irin namu. So da yawa za ka samun gwamnati ta hau, wasu na jin tsoron su cimma mai girma gwamna su ce mai ai ga yanayin kaza ko kuma ga aiki kaza akwai ƙalubale ko kuma akwai nakasu, wanda zan su ba su sani ba. In sun kai wannan abin sun gurguntar da jihar su, sun gurguntar da ɗiyansu da kuma jikokinsu daga tasowa. Yanzu ba alfahari ba, aƙalla ina da yaro 10 wanda daga koya ma aiki, wanda zai in sun iya aiki kowane su suna koyan aiki kuma ana biyan su, kuma cikin haka suka ciyar da uwayensu, wasu ma uwayensu sun rasu, wasu kuma masu matana. To kaga har ila yanzu muna neman a ce ita gwamnati ta riƙa wa irin ba waɗanda ka zama ɗin su ce a su an ma'aikatan wuri kaza, su an ma'aikatan wuri kaza ba. Kuma alhali in yanzu an ka ɗauko injin an ka ba mutum an ka ce an koya mai sana'a ce, sai ya kai don bai taso cikin sana'a ba, bai iya sana'a ba, bai sani da sana'a take ba. In ba mu mance ba, lokacin mai girma gwamna yanzu wanga wanda a sama Ahmad Aliyu, lokacin ne Baba Aliyu yana gwamna, an yi koya mutane hwaci, an yi koya musu kere-kere, amma mai yawancin wasu mutane waɗanda ya zan ba wannan sana'a su ta gare ta ba, sai su kama biyowa bayan hage abubuwan da aka ba su suna saishe su. An yi koya ma wasu noma, an yi koya ma wasu kiwon kaji. To amma yanzu abin duba a nan shi da shi mutum nawa na wanda ya ta ala bisa ga wannan toki a sama nai shi za ka dubi. Har ila yanzu har gobe ya jibi muna ƙara kira gwamnati idan za ta yi abu irin wanka ta riƙa cin mana mu da an ka haihuwa cikin sana'a, mun san ta, mun san ciwon ta, mun san daɗin ta, mu addai a ce an dawo mana an tallafa mana ga inda hannun mu ba su kaiwa. To kamar ciwo na ka san in mutum na ciwo an ka cin mai kace mai sannu, ka san ba ta warke ciwo amma tana da daɗi. To duk wanda ya ce ma ya ce ma sannu kana jin daɗi, amma mi Cewa wai mun san abin da kuke ciki, ba ku san abin da muke ciki ba wallahi. Cewa mun san abin da kuke ciki ko kuma na san abin da kake ciki bai yiwa. Hausa sun ka ce mai zurfin ido tun da nesa ya fara kuka. Mu har gobe jibi muna ƙara kira ga masu hannu da shuni da kuma mahukunta da kuma 'yan kasuwa da kuma ita gwamnati kanta da ita uwa ita uba da masu ƙaramin ƙarfi, a riƙa tausaya musu tun abu bai kule ba. Ni ka san har gobe jibi ina haɗi. Yanzu misali, in za ka ɗauki gumi ka bani kwano 5 ina raye, na yi son ka ban shi a min ne in ci shi in ji daɗi. Da in mutu ka aika min buhun gumi gidana, wallahi ban jin daɗi kuma bai da rana gara. Don waɗanda ka kawo ma 'yan zaman makoki na kuma can shi za su yi. Amma ina da rai ka ɗauka kwano 5 ka bani, na san ka tuna rai, sai in ci abina, kila ma shi zan harkoki na da shi na azumi, har azumi ya ƙare ban sai gumi ba, ko kuma har azumi shi ƙare har ayi tuwon sallah, ka ga na amfana. To ni shi a kira na ga jama'a, duk abin da za ka ba mutum ka ba shi shi lokacin da ya kaso ne. In ka ba mutum abu lokacin da bai so ne, to kamar ka ba shi ɗaya na ka ji Hausa sun ce, malamai sun ce sallah da lokaci take sallah, idan ta wuce sai ranko. To haka abin yake. Duk lokacin da kaga lokacin abu yayi, ka ɗauko shi wanda ka sanar da buƙata da shi ka ba shi, ya hajin daɗi ne. Akwai lokacin da kana buƙatar 500 a baka domin ka yi wani abu da ita ko ka ci abinci. Akwai lokacin da kila baka buƙatar 500, baka ma buƙatar ko 100, kila an ɗauko ₦1000 an baka, to ka ganin shawo wannan 500 ɗin nan da an ka ɗauko an ka baka farin da wagga ₦1000 ɗin da an ka ɗauko an ka baka. Shi a kira na ga jama'a kuma da gwamnati, kowa ya mai da hankali ga addu'a, mallamai ma a mai da hankali ga addu'a. Insha Allah duk abin da an haɗa ya yi tsanani to sauƙi na nan ta yi. Mu mai da hankula ga shugabannin mu addu'a mai kyau. Shugaba direba na bai yiwa kana cikin mota ana taya da kai ka ce Allah ya sa motar ga ta haɗari kowa ya mutu, bai yiwa ka ce haka ne. To in ko ka san tabbas ba ka ce haka ne, ƙasar ka da kake ciki ka wa shugaban ka addu'a, in jihar ka da kake ciki gwamnan ka kai mai addu'a, Allah shi bisa ga hanya ta gari, Allah kada ka bashi da dubara te, Allah ka bashi abin da zai taimakon talaka shi taimaki al'umma kuma ya taimaki mallamai. Shi ya kwatan mu.
Aminu ɗan Inna mai niƙa gandu kenan, ɗaya daga cikin matasan da ke sana'ar niƙa a jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa daga jaridar ANI Hausa nake muku fata alkhairi.